أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد. A yau za mu tashi a Suratul Baqara a tafsirin babban littafin babban malamin nan, wato Audahul Bayan na Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Tarjama da tafsiri, aya ta 1 zuwa aya ta 5. Alif Lam Mim. Alif Lam Mim. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Wannan littafi ne da babu wani kokonto a cikinsa, shiriya ne ga masu taƙawa. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. Waɗanda suke yin imani da gaibi kuma suke tsayar da sallah kuma suke ciyarwa daga abin da muka azurta su da shi. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. Waɗanda suke yin imani da abin da aka saukar maka da abin da aka saukar a gabaninka kuma suke sakankancewa da ranar lahira. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Waɗannan suna kan babbar shiriya daga Ubangijinsu, kuma waɗannan su ne masu samun babban rabo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya buɗe wannan sura da harufan alif da lam da mim. Banda irin wannan sura, da akwai surorin Alƙur'ani da dama Allah ya buɗe su irin waɗannan harufa. Da dama daga cikin malamai suna cewa Allah ne kaɗai ya san abin da yake nufi da su, wasu kuma sun yi ƙoƙarin bayyana ma'anoninsu. Amma magana mafi inganci shine Allah yana nuna mu'ujizar Alƙur'ani ne ta hanyar ambaton waɗannan harufa, domin suna tabbatarwa Larabawa cewa babu wanda zai iya kawo wani abu irin Alƙur'ani, duk kuwa da cewa harufansu ne da harufan da suke magana da kuma rubutawa. Allah ya siffanta wannan Alƙur'ani da cewa babu wani kokonto a cikinsa, wato duk abin da ya ƙunsa tabbatacce ne kuma gaskiya ne. Don haka ne ya zama shiriya ga masu taƙawa, yana nuna musu gaskiya da bayyana musu hukunce-hukunce waɗanda suka shafi aƙidodinsu da ibadunsu da kuma mu'amalolinsu. An kira Alƙur'ani da sunan littafi duk kuwa da kasancewa a lokacin ba a tattara shi wuri guda ba. An yi haka ne domin ana ishara zuwa ga cewa nan gaba za a tattara shi wuri guda ya zama littafi wanda musulmi a kowane lokaci za su iya karantawa. Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala yana fayyace siffofin masu taƙawa waɗanda Alƙur'ani yake shiryar da su. Sun siffantu da siffofi guda biyar kamar haka. Siffa ta farko, suna yin imani da gaibu. Gaibu shine duk abin da manzanni suka zo da shi, suka ba da labarinsa, kuma ido bai gan shi ba, wani tunani bai riske shi ba. Wannan ya haɗa da imani da ranar lahira da abin da ta ƙunsa na hisabi da mala'iku da labarin manzanni da littattafan da Allah ya saukar gabanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imani da gaibu shine yake bambancewa tsakanin mutum mumini da kafiri, saboda imani da duk wani abu da Allah ya ba da labarinsa ko manzansa ya faɗa, ko da kuwa bai gano da hankalinsa ba. Siffa ta biyu, suna tsayar da sallah, wato suna yin ta kamar yadda shari'a ta koyar da su, tare da kula da lokutanta da kuma rukunanta, tare da wajibanta da sharuɗanta. Siffa ta uku, suna ciyar da abin da Allah ya azurta su da shi, sukan fitar da zakkar dukiyoyinsu. Hakanan suna sadaka ta nafila da abin da Allah ya hore musu. Siffa ta huɗu, su ne waɗanda suke yin imani da Alƙur'anin da Allah ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, ba tare da ware wani ɓangare ko su riƙa tawilin karkatar da ma'anonin wani ɓangare na Alƙur'ani ba, kamar yadda 'yan bidi'a suke yi ga wasu ayoyin.
Waɗanda ba sa goyon bayan bidi'o'insu da aƙidunsu. Hakanan suna yin imani da dukkan littattafan da Allah ya saukar wa manzanni da annabawan da suka gabata, har da su kansu manzannin da annabawan. Siffa ta biyar, su ne waɗanda suke tabbatar da zuwan ranar tashin alƙiyama da abubuwan da za ta zo da su na tayar da matattu da yi musu hisabi da saka wa mutanen ƙwarai da aljanna, masu miyagun laifuka kuwa a saka musu da wutar jahannama. An ware batun gaibu saboda a zaburar da mutane ga ayyukan alkhairi, a kuma tsoratar da su game da mummunan ayyuka. Sannan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗi sakamakon masu waɗannan siffofi da cewa suna kan wata shiriya mai girma daga Allah, mai yi musu tarbiyya ta ƙwarai, domin babu wata shiriya da ta kai siffantuwa da waɗannan siffofi. Don haka su ne waɗanda suke da babban rabo daga Allah, wato samun yardar Allah a gidan aljanna ranar gobe alƙiyama. Daga waɗannan ayoyi za mu fahimci abubuwa kamar haka. Na ɗaya, girmama mu'jizar Alƙur'ani. Na biyu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ishara zuwa ga cewa za a tattara Alƙur'ani wuri guda don ya zama littafin da musulmi za su riƙa ɗauka suna karantawa a kowane zamani, a kowane lokaci. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi ishara zuwa ga cewa za a tattara Alƙur'ani wuri guda don ya zama littafin da musulmi za su riƙa ɗauka suna karantawa a kowane zamani, a kowane lokaci. Na uku, Alƙur'ani shiriya ne ga masu taƙawa, wato masu kiyaye dokokin Allah. Gwargwadon taƙawar bawa, gwargwadon yadda zai dace da shiriyar Alƙur'ani. Wanda kuma ya rungume shi yana aiki da shi, babu shakka shiriyarsa za ta riƙa hauhawa tana ƙaruwa. Na huɗu, duk abin da Alƙur'ani ya ƙunsa gaskiya ne, babu kokonto ko kaɗan a cikinsa. Na biyar, falalar yin imani da gaibu, domin shine abin da yake buƙatar ƙarfin imani, saɓanin abin da kuwa wato kowa yake iya gani ko yake iya ji. Wannan abu ne da babu mai iya musanta samuwarsa. Na shida, girman rukunin tsaida sallah, domin ita ce rukuni na biyu daga cikin rukunan Musulunci. Na bakwai, falalar ciyar da dukiya don Allah. Na takwas, siffar masu taƙawa ta ƙunsa bauta wa mahalicci da kyautata wa mahaluki. Na tara, imani da dukkan littattafan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saukar wa manzanninsa, domin sanin cewa Allah Subhanahu wa Ta'ala bai bar bayinsa haka nan sakaka ba tare da bayyana musu hanyar shiriya ba. Na tara, shiriya da rabauta ba za su taɓa samuwa ga bawa ba sai ya rungumi wannan hanyar, ya siffantu da waɗannan siffofin. Tarjama da tafsirin aya ta 6 zuwa aya ta 7.
إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
Lallai waɗanda suka kafirta duk ɗaya ne a gare su, ka yi musu gargaɗi ko ba ka yi musu gargaɗi ba, ba za su yi imani ba.
ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم.
Allah ya toshe zukatansu da jinsu, kuma akwai wani lulluɓi akan idanunsu, kuma suna da azaba mai girma. A nan Allah yana ba da labarin kafirai ne da irin taurin kansu wajen kafircewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na gaskiya. Allah ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa waɗannan kafirai sun kai matuƙa ga kafircinsu, yana da wuya wa'azinsa ya sa su saurare shi har su yi imani. Don haka kada kafircinsu ya dame shi, domin Allah ya riga ya toshe musu zukatansu saboda zunubansu. Don haka imani ba zai sami hanyar shiga cikinsu ba, kuma ya toshe musu kunnuwansu saboda kafircinsu. Don haka ba za su taɓa jin kiransa ba, balle su amsa masa. Sannan akwai yanar da ta rufe musu idanuwansu ta yadda ba za su taɓa ganin gaskiya ba, balle su yarda da ita. Saboda haka suka cancanci azaba mai girman gaske. Kafirci idan ya yawa a tare da bawa, yakan toshe masa dukkan ƙofofin samun shiriya. Duk kuwa yadda aka yi fama da shi, ba zai taɓa karɓar gaskiya ba. Don haka baya jinta, balle kuma ya ganta, balle ya saurare ta, baya kuma fahimtar ta saboda tsabar tsatsar zunubi da kafirci da suka lulluɓe shi. Daga waɗannan ayoyi za mu fahimci abubuwa kamar haka. Na ɗaya, lallashin Annabi sallallahu alaihi wasallam da nuna masa kada damuwa ta hallaka shi saboda ganin mutanensa sun ƙi yin imani da gaskiyar da yake kiransu zuwa gare ta. Na biyu, idan mai kira zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya bayyana wa mutane gaskiya suka bijirce masa, to wannan ba zai cutar da shi komai ba,
Domin shi ya sauke nauyin da yake kansa. Na uku, annabi ko waninsa, babu wanda ya san abin da Allah ya rubuta ga waɗanda ake kiransu zuwa ga shiriya ko ɓatansu, sai Allah shi kaɗai ya san haka. Na huɗu, tsananin haɗarin girman kai da bijirewa gaskiya da dagewa akan kafirci, domin yin hakan yana toshe zukata har ya zamanto duk wani alheri baya ratsa su. To alhamdulillah, a nan muka zo ƙarshen karatunmu na yau. Muna fatan za ku yaɗa ta, sannan ku danna liking domin mutane su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.